Mai sauraro, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa tare da mu. Sunana Zainab Sabiu Gabari nake karanto muku wannan labari. Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, kashi na 27. Kallon da Haris ke binta da shi yasa duk ta tsargu, sannan babban abin da yake bata mamaki bai wuce Warisa da ta gani zaune kusa da ya Zainul ba, hannunta riƙe da kwaf ɗin da yake shan ruwa da shi, da alama shan ruwan ta yi. Ɗago idanuwanta ta yi a karo na farko, ta saci kallon gefen da Warisa ke zaune, ta ga yadda ta yi tamkar ba ita ba. Sannan ta juyar da dubanta ga gefenta, karaf suka haɗa ido a karo na uku. Da ƙyar ta yi ƙarfi da jikinta ta miƙe tsaye cikin sassanyar murya ta dubi Zainul Abidin, suka yi ido huɗu, ta sakar masa wani lallausan murmushi. Sai kawai ya cije leɓensa yana kallon ta. Ya Zainul, zan tafi, sai Allah ya kai mu gobe. Wani irin abu ne ya ji yana yi masa yawo a cikin jikinsa da wata irin kasala da ta saukar masa. Da ƙyar ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To Ummati, sai Allah ya kai mu. Amma ba ki zo da wuri, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi. "An gama, ranka ya daɗe, insha Allahu." Shi ma gyaɗa mata kai yayi yana murmushi. Sai kawai ta ɗauki jakarta ta yi hanyar tafiya. Har ta kai ƙofa, ya Haris ya yi saurin faɗin, "Mu ba za a yi mana sallama ba?" Cak ta tsaya, a gabanta na tsananin faɗuwa wanda bata san dalilin hakan ba. Sai kawai ta juyo a hankali ta sakar masa murmushi. "To sai an ku, a gaida Momi." Limshe idanuwansa yi ba tare da ya ce komai ba, ta sa kai ta fita. Wani tsaki Warisa ta sauke ta kau da kanta gefe, zuciyarta na yi mata tsananin zafi na takaicin Ummati da wutar tsanarta da ke ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. "Abokina, amma jikin naka ya yi kyau, gaskiya na yi matuƙar farin ciki ganinka a wannan yanayin. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan rashin lafiyar taka da zaka taka da ƙafafuwanka." Ya sa hannu ya ɗauki banana yana ɓarewa. "Insha Allahu zan samu sauƙi, Haris. Ina jin daɗin jikina sosai. Ina matuƙar alfahari da wannan yarinyar da kake gani. Tabbas ba ni da kamarta a faɗin duniyar nan." Wani kallo Warisa ta wurgo masa cike da haushin abin da ya ce. Wai wannan kucakar yake cewa ba shi da kamarta. Wata zuciyar ta ce, "To ke Warisa, idan haka ne menene naki a ciki? Ko dai son sa kike yi?" Take ta shiga girgiza kai a zuciyarta tana faɗin, "A'a, Allah ya kyauta." Wani kallo Haris ya yi mata. "Ke me haka kamar wata mara hankali? Kina zancen zuci kina kaɗa kai kamar wata sabon kamu." Zumburo baki ta yi ta miƙe fu tana tafe tana ƙunƙuni. Ta fice daga ɗakin ta bugo ƙofar ɗakin. Shi ko Zainul Allah Allah yake ta fita, dama ganinta yake yi tamkar wata baƙar macijiya. Wani irin tsanarta ce ke yawo cikin jinin jikinsa. Abu ɗaya ya hana shi korarta, ganinta tare da yayanta, da ba don hakan ba, da babu abin da zai sa ya bar ta ta sakan cikin ɗakinsa. Kauda tunaninta ya yi haɗe da ɗan tsaki ya juyo ga Haris wanda ke faman daddanna waya, da alama chat ya shiga yi. Har ƙarfe 7 na magariba tana wurin Hassan mai shago yana faman tattaɓa wayar, ya shiga nan ya fita can, duk wani abu da take buƙata ya saita mata a cikin wayar, sannan cikin ƙanƙanin lokaci ya koya mata duk wani abu da take buƙata. Sosai take murna tare da jin wani irin nishaɗi a cikin zuciyarta. Duk da yadda take tsoron zuwa gida da wayar. Ga dare ta yi, don haka yana gamawa sauri-sauri ta yi sallama da shi. Ta karɓi wayar ta miƙe ta nufi hanyar gida. "Assalamu alaikum," ta yi sallama muryarta na rawa. "Ke Ummati, dakata nan. Daga gidan uban wa kike a daidai wannan lokacin?" Ya daka mata tsawa wadda ta haifar mata da faɗuwar gaba lokaci ɗaya hantar cikinta ta kaɗa. Ji take yi tamkar ta saki fitsari a inda take a tsaye. Ƙafafuwanta ne suka soma rawa, bakinta na rawa, muryarta na sarƙewa. Ta dube shi a tsorace. "Baba, daga gidan mai martaba nake wajen ya Zainab." Ta yi maganar a tsorace. "Daidai wannan lokacin ne zaki ce daga gidan mai martaba kike? Ummati, me kike so ki zama? Wallahi ki shiga hankalinki. Idan ba haka ba zan matuƙar saɓa miki. Kalli lokaci, ƙarfe 7:10, har an yi magariba baki shigo ba. Kin ce min daga gidan mai martaba kike ko? To ki kama kanki tun kafin in hana ki zuwa gidan mai martaba gabaki ɗaya."
Ka yi haƙuri baba, insha Allahu ba za a kuma ba. Ta yi maganar tana sunkuyar da kanta ƙasa, jikinta sai rawa yake yi. Wani irin kallo yake binta da shi daga sama har ƙasa, idanuwansa suka sauka a kan ledar wayar da ke hannunta. Gabansa ne ya faɗi, ya ɗago kai ya dube ta da kyau. Sannan ya ce, "Kwalin menene a hannunki?" Ya jefa mata wannan tambayar. A rikice ta dube shi, bakinta yana rawa. Hmm, mm, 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 baba, dama Umma Rumana ce ta siya mun waya ɗazun tare da Afnan, ta yi maganar a tsorace. Girgiza kansa kawai ya yi ba tare da ya ce wani abu ba, ya sa kai ya fice. Kaɗa kai kawai Inna ta yi, fuskarta babu yabo babu fallasa. Ta kalli Ummati da ke tsaye kamar an dasa ta, sannan ta kau da kai cike da ɓacin rai, tamkar ba za ta ce wani abu ba. Ita kanta Ummati ta sha jinin jikinta yadda innar tata ta yi mata. "Ummati, me kike so ki zama ne? Gabaki ɗaya lokaci lokaci ƙanƙani kina so ki canza halayenki, ki ringa ɓata wa mahaifinki rai. Ko Ummati, kina ganin kin kyauta kenan? Haba Ummati, kin bani mamaki gaskiya. Ban ji daɗi ba, kar ki kuskura ki ce za ki sauya, idan kika sauya ba za ki ji daɗin mahaifinki ba, da ni kaina, na faɗa miki." Tana gama maganar ta juya ta ɗauki ɗan ƙaramin bokiti da muciya a ciki ta nufi kicin. Tsaye take hawaye na gudu a idanuwanta. Zuciyarta ta karaya da kalaman innarta. Gabaki ɗaya jikinta yayi sanyi har bata san lokacin da ta soma kuka ba. A tsaye har bata san lokacin da ta soma kuka a tsaye ba, ta sa hannu ta share hawayenta. Sannan ta ja ƙafarta ta shige ɗakinta tana sharar hawaye. Duk juyi idan ta yi cikin ɗakinsa. Duk juyi idan ya yi cikin ɗakinsa, muryarta ce take yi masa yawo a cikin kai. Babu abin da ya fi burge shi a tattare da yarinyar wanda ya wuce murmushinta da manyan fararen idanuwanta waɗanda suke yi tamkar suna jin bacci. Ɗago kansa ya yi ya dubi agogon bango da ke manne a ɗakinsa, ƙarfe 8:30 daidai. Ya miƙe ya zauna a kan gadonsa yana sanye da farar singlet da dogon wandonsa. Hannunsa ya miƙa ya ɗauko rigarsa ya zura, ya ɗauki wayarsa da ke gefe da makullansa da ke gefen gadonsa ya kwasa ya fice. Daga sashensa ya ɓullo ta ƙofar baya ya nufi parking space. Ya sa key ya buɗe motarsa ya shiga. Shiru ya yi bayan ya rufe ƙofar yana tunanin yadda za a yi ya je wajenta. To idan ya je ya ce mata me? Yaya za a yi ya sami gidansu? Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Ya yi wa motarsa key ya fice gidan a guje ba tare da sanin inda ya nufa ba. Haka yake tuƙi minti-minti yakan ja tsaki shi kaɗai. Zuciyarsa sai ƙara angiza shi take yi da wutar ƙaunarta. Gabaki ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya, tunanin yadda za a yi ta fito ta sanarwa da Ummati ƙudurinta akan Zainul Abidin kawai take yi, don gabaki ɗaya ta gama ƙololuwar tunani akan kawai ta fito ta sanarwa da yarinyar ƙudurinta. Don wannan wahalar da take yi shekara da shekaru ta isa, ta kasa kashe shi, shi a wahale ita a wahale, gara kawai tunda Ummati ta nuna gajiyawarta akan jinyar tasa, gara ta sanar mata da su kashe shi kawai, ita ta huta da jinya, ita ma ta cimma burinta. Da wannan tunanin ta kwanta tare da ƙosawa Ummati ta iso gidan don ta sanar mata da buƙatarta. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto maka wannan labari. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba. Zainab Sabiu Gabari nake cewa mu kasance lafiya.